Alaikum. A jaridodin Isra'ila suna ta bada sanarwa sun yi assassinating din a Larijani, sakatare na Supreme Leader, jiya da daddare, amma har yanzu bai tabbata ba daga Iran Observer, ba su tabbatar ba, ba su kuma karyata ba. To kun ji halin da ake ciki. To idan sun samu nasara sun shahadar da shi, to Allah ya karɓi shahadar shi, amma su sani aiki ba zai tsaya ba. Tunda suka shahadar da Sayyid Khamenei, amma bai komai bai tsaya Iran ba, makamai na sauka, to za su ci gaba ne. Ai ba Larjanin ba ne dama, abin Allah ne yake aiki shi, haka ba zai tsaya ba insha Allah. Ko me za su yi ba zai tsaya ba. In kuma Allah ya sa yana rayu, to Allah ya ƙara mishi, Allah ya sa ya ga ƙarshen wannan abin, Allah ya sa ya ga nadewa Isra'ila daga doron ƙasa bi jihar Sayyidul Wara.
Ta ake cewa ta ɗauko wani jirginta mai suna 5E 2D Hawkeye Airborne. Wannan jirgi hatsabibi ne wajen harbi makami in harbo shi a sama yake, jirgi ne wanda yake harar a makamai an harba masu linzami, to a madadin rada, to shi wannan shine jirgin da yake harbewa. To aka ce fito da wannan jirgi da Amerika ta yi ya nuna cewa gaba ɗaya radodin Amerika da suke gaba ta tsaki ba su aiki. Rada na ta dogara da su na ƙasa da suke harbo wannan abin, to ba su aiki. Yanzu sun ɗauko ɗungurungun ƙura a daka sun taho da shi in yaso jirgi a sama. To wannan ai mai ma za a zuba mai kuma. Sannan wannan missile na Iran hypersonic ɗin nan su fata ɗin ga su sijil da aka fito da su, ga ma wanda ba a fito da su ba, ta ina ma su taru? Ai ma ajalinsa ne ya zo. Dama ina ga gaba ɗaya America ma wai ba ta da shi da yawa. Wannan shine ƙura a daka. To in dai ba su ce biyar shida ba, to Allah da a kwanan Iran za ta karar da su, kamar yadda masu ba wa jiragen America mai kusan gaba ɗaya yanzu Iran ta hana jiragen da suke ba jiragen B2 bomber ɗin nan da F-35 wanda suke zuwa sama su ba su mai siya. Gaba ɗaya Iran ta hana sakat, ta daina ma damuwa da harar B2 ɗin da shi F-35 ɗin. A'a, wayannan jiragen da suke kai musu mai su take ta karawa. Ta kona biyar a Saudiya, ta kona ɗaya a Iraki, ta kona biyu a ina ne, a Dubai. Tana ta biyan sa ta kokone wayannan jiragen da suke ba wa jiragen mai, saboda ta gano in dai ba wannan jiragen da suke ba su mai ma, to jiragen nasu ba su yi nisa ba. To yi Allah ƙara taimakon musulunci da musulmai, ya ɗora gaskiya a duk inda take, karya ƙarya a duk inda take. Allah ya taimake raunana. Barkamu da safiya. Kamar yadda Sayyada ta faɗa a sama cewa gidajen yaɗa labarai na Isra'ila suna cewa sun shahadantar da shugaban majalisar, sakataren majalisar tsaro ta Iran, watan Ali Larijani, wanda gaba ɗaya za a duniya yake tayar musu da hankali, saboda mutumin nan Allah ya ba shi hikima da baiwa ta iya magana da ba da amsa a kan lokaci, da kuma ya ɗauki hankalin duniya, tunda duk mintuna koyaushe za ka gan shi a live, baya zama offline. Tunda aka fara yaƙin nan ba dare ba rana, ya yi hirar jaridunsu na Turawa, ya yi hirar da jaridun Laraba, ya yi hirar da jaridun ko China, ko ina a duniya ana za ka koyaushe yana online ana shirye da shi. To shine wai suka ce sun farmake shi a mafakarsa da ke can ƙarƙashin ƙasa. To amma dai abin bai tabbata ba, domin yanzu haka Press TV ta ɗora wani labari take cewa Ali Larijani ɗin, a Secretary of the Supreme National Security Council Ali Larijani ɗin, ga bayanin da ya ce shekaru 47 da suka wuce, a lokacin da al'ummar Iran suka zo suka fara neman juyin juya hali suka akan Reza Pahlavi, Shah Reza Pahlavi, sarki, tsohon sarki kenan. Mutanen Amerika cewa suka ai wannan muryar ta wannan 'yan neman juyin juya hali din daidai take, bai ta wuce recording da tape ba kawai, bai wuce ihun ka banza misali kawai a naɗi kaset a banza ba, ba wani abin da wannan abin zai yi. Haka suka dinga faɗa. To amma cikin ikon Allah, a wannan muryar da suka ce bata wuce muryar tape ba, ba wani tasiri da ta isa ta yi. To yanzu kuma ita ce ta karɓa ba yau shekaru 47. Gashi nan Trump da kansa yana cewa a Iran ta janyo wa Isra'ila baƙin jini, an tsani Amerika, an tsani wannan Isra'ilawa, gashi nan suna cikin wani hali na antisemitism. To shin wannan ɗin shi ma artificial intelligence ne ko kuma ya akai? Saboda haka ni ina ganin wannan maganganu da su suka fara fitarwa, insha Allah Ali Larijani yana raye, kuma ma ya yi shahada, to zai zama dama Iran ai sun ce kowanne matsayi ɗaya suna da kamar mutum 500. Kar mu manta fa, a da aka zo zaɓen Ayatollah ɗin nan fa, Ayatollah fa wanda suka yi zaɓen nan, manyan Grand Ayatollah ma irin Sayyid Khamenei fa, ina ga su 200 da wani abu ne. Sannan Ayatollah ɗin su 2400 da wani abu ne su ma. Sannan kuma akwai Hujjatul Islam na ƙasan su, wanda kowa zai iya zama wannan, zai iya hawa wannan kujerar ta Ayatollah, wannan ta Grand Khamenei, ta Supreme Leader ya zauna. Saboda haka Larijani da wa ya sallar Larijani daga baya ya zo, amma kowa ya yanzu ya riga ya san Larijani. To haka ne, in kuka yi ma wallahi da za a kawo ya fi wannan gogewa. Haka zo Allah ya sa mu dace, Allah ya karna wani bayan Isra'ila. To aka yi a Amerika da yawa yanzu ba sa tare da Isra'ila. Saboda ɗaya daga cikin 'yan amutin Trump ko 'yan amutin a Isra'ila ba Amerika, James Patrick Anthony Dore, ya wanda ɗan comedy ne, ɗan siyasa ne, ɗan watsa labarai ne, iya da mabiya bila adadin a YouTube. To yanzu shi ma ya ce baya tare da Isra'ila kuma baya goyon yaƙi bayan yaƙin da Trump yake yi da Isra'ila. To a hankali a hankali dai sutalewa ake ɗaya bayan ɗaya. Abin ta wai wani mahaukaci ne je ya zauna a bakin makabarta ne gidansa. Shine sai a mutane suka je suka binne mutum, suka tafi suna juya suna tafiya, ce aikin banza aikin wofi, da ɗaya ɗaya za ku dawo, da ɗaya ɗaya za ku dawo, aikin banza aikin wofi, me ma abin tafiya, da ɗaya za ku dawo. To haka ne abin da ke faruwa da Amerika yanzu. Allah da ikonsa, da ɗaya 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 tana rasa goyon baya a cikin gida, ta rasa a ƙasashe, ta rasa. Kullum muna jin da ƙasashe suke sutale mata, suke sace Trump. Trump har an yi kwamiti ya fito kan titi yana cewa za a taimaka mai a buɗe Strait of Hormuz kowa yaƙi. To saboda haka insha Allahu ƙarshen su ne ya zo, karyewar su ce ta zo da su da Bani Yahudu. Alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su da sauran motsi wala ba su ƙara hutawa ba. Eh, ba za su ƙara hutawa ba, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kuma gidan nan, barkanmu da asuba, barkanmu sake saduwa da ku a wannan rana ta Litinin ko Talata. A ga wani rubutu da wannan Trump ɗin ya rubuta a fejinsa na X, inda yake cewa "The situation in Nigeria is a total disaster." Ita haƙiƙa yanayin da ake ciki a wannan ƙasa a Nigeria, ya ce abu ne na tashin hankali kuma na irin bala'in da ake ciki a cikin wannan ƙasar Najeriya, wato bala'in ya kai bala'i. "Massive coordinated suicide bombings tonight in Maiduguri." Ya ce ta da bama-bamai da aka yi a daren nan a cikin garin Maiduguri. A hospital, a major market, the post office, all hit. Ya ce an hari asibiti, ya ce an hari wata babbar kasuwa, kuma an hari post office, wato gidan da yake da alhakin tura ko kai saƙonni ta hanyar rubuta wasiƙu. Ya ce duk an harhar wannan wajen. Ya ce many innocent people killed. Fararen hula da ba su ji ba ba su gani ba, ce da an kashe su. This is what happens when you have no leadership. Ya ce wannan shine abin da yake faruwa a ƙasa idan har babu jagoranci. Duk ƙasar da babu jagoranci, to irin wa'annan abubuwan dama su ne abin da suke faruwa. And open borders for terrorists. Ya ce saboda an buɗe hanyoyi ga 'yan ta'adda. While his country is in a state of war, national emergency. Ya ce bayan ƙasarsa tana fuskantar irin wannan tashin hankali, ko kuma kamar a ce ƙasa tana fuskantar yaƙi da take buƙatar agajin gaggawa. Amma me, President Tinubu is currently in the UK on a state visit. Ya ce amma shugaban ƙasar shi kuma yana can ya tafi yawo ƙasar Ingila, wai ya je kai ziyara. Unbelievable, shaking hands and having fancy dinners while his people are being blown up. Ya ce ku duba ku gani, abin takaici. Ya ce yana can yana sharhogale wallansa a can wannan ƙasa. Ya ce a lokacin da 'yan ƙasarsa suna cikin wani irin masifa, ana tada su, ana kashe su, ana tada saka musu bama bamai. Ya ce I don't think so. Prime Minister Starmer should tell him to get on a plane and go home immediately. Wannan ba abu ne wanda zai yi ba. Prime Minister Starmer, wato shi wannan Prime Minister na ƙasar Ingila, ya kamata ya gaya mishi ko kuma ya gaya mishi duk abin da ke ciki, ya gaggauta hawa jirgi ya koma gida. You don't stay abroad during crisis like this. Ya ce ba ka fita wajen ƙasarka in har ƙasarka tana fuskantar irin waɗannan matsaloli. A real leader is on the ground with the military and the people, not cutting ribbons in London. Ya ce shi shugaba na gari ya kamata a ce duk sanda ake cikin irin wannan yanayi, to yana tare da sojojinsa, yana kuma tare da mutanensa, ba kawai a tsinkaye ka a wani je ko a garin London kana can kana hidimarka kana sha'aninka ba. Nigeria is a great country with wonderful people. Ya ce Najeriya ƙasa ce babba da take ɗauke da manya-manyan al'ummai. But they have been let down by government that isn't focused on strength and security. Ya ce amma abin takaici, ya ce mutanensu, ya ce an ba da su, wato an ci amanarsu, gwamnatinsu ta ci amanarsu saboda rashin mai da hankalinta ko kuma ba da ƙarfinta Akan tsaro da kuma sanin al'ummar ƙasar, ta ƙi ta mai da hankali ta ƙarfafa tsaron ƙasarta. Close the borders. Ka rufe bodojin hanyoyin shigowa na ƙasar. Find the terrorist. Ka rufe bodojin, ba shiga ba fita. Ka tabbatar ka kame wa'annan 'yan ta'addan. And protect your citizens, sannan ka kare al'ummarka. Everything else can wait. Duk wani abu da kake ganin za ka yi shi, to a bayan wannan abin yake. To al'umma, wannan magana Donald Trump ya faɗa, idan har da gaske daga Allah, daga zuciyarsa, from the bottom of his heart, daga ƙarƙashin zuciyarsa ya ɗauko wannan magana, to mai bangwani fa ya zama, to ba zan ce bangwani ya zama dole ba sai da zan sa Hausa ba, amma mai a yaba masa ya zama dole, saboda shi ɗan adam duk sanda ya abin kirki, ko da a rayuwarsa kullum ta tsiya yake tsiya, to duk sanda ya yi abin kirki ka faɗa. Idan kuma tsiyar yake ta, idan arzikin yake ta, arzikin yake ta, to duk da ya kuma na rashin arzikin sai a rufa masa asiri. To wannan shine ka'ida. Idan yayi abin kirki daman yake abin kirki yake, to wata rana sai na tsiya, ko a bisa kuskure ko ba a bisa kuskure ba, to sai a ɗauki ido. In dai ba ci gaba aka ba, sai a jawo hankalinsa, sai a yi masa gargaɗi, ko kuma a ja hankalinsa a yi masa wa'azi. To amma idan mutum dama an san shi akan aikin aika tsiya, ta'addanci, ba shi da hali sai fitina al'ummar annabi, to sai wata rana ya zo abin kirki, to a faɗa, a fito a faɗa, a fito a faɗa. Ni wannan ra'ayina ne. Idan Donald Trump wannan abin da ya faɗa har ga Allah da zuciyarsa ya tausaye wannan abu, yanayi da aka shiga da ya faru a garin Maiduguri, to magana gaskiya ita ce ƙwaya ɗaya, shi ma kamar yadda ya faɗa, wannan ita ce magana gaskiya. Ka rufe bodoji, ka kama wa'annan 'yan ta'adda, wannan shi kai abin da za ka kare haƙƙin al'ummarka. Duk wani abun bayan wannan a baya yake. Duk abin da za a samu ko abin da za a ci, ko da kun saki arziki a ƙasar nan ana ci, to matuƙar ba tsaro, wallahi a wofi yake. Ba tsaro babu abin da za a yi, ba tsaro ba ilimi, ba tsaro ba kwanciyar hankali, ba tsaro ba abinci, ba tsaro ba tafiye-tafiye, ba tsaro ba wani nau'i na jin daɗi, ba wani walwala. To Donald Trump, idan da gaske kake, Allah ya sa President Tinubu ya ji gargaɗinka, ya ji kuma kiran da ka yi masa, ya kuma ji abin da ka faɗa masa gaskiya. To wannan shine abin da ake ciki. Idan al'ummar ka tana cikin yanayi, to kai ma kana tare da su, ko cikin daɗi ko cikin yanayi. Ku duba ga abin da Sayyid Al-Khamenei ya sadaukar da rayuwarsa ga al'ummarsa, ya ce shi ba zai tafi ba. Sojoji suna nan akan fagen fama, masana al'umma suna nan kuma sun yarda da shi, shi kuma shi a ɗauke shi a je a ɓoye shi, ya ce a'a, ba zai je ba. Lokacin sa yayi, dama abin da nake nema kenan, shahada. Iyalansa, ku tafi ku je a ɓoye ku, suka ce ba za mu tafi, duk inda kake kana nan muna nan. To yanzu gashi Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ji sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya aje su a gidan aljanna ba, sai dai kowa su tsaya su ga su dinga kallo yadda ka san a TV tar haka ake sa musu komai ana yi suna gani. Ubangiji Allah ya sa shugabannin mu su fara ganewa, kuma Ubangiji Allah ya sa wannan hanya ce ta fara dawo da mutuncin da kuma samun yancin 'yan Najeriya, saboda 'yan Najeriya ana cikin masifa, jama'a ana cikin masifa, jama'a ana cikin masifa, amma akwai Allah. Shi Allah bai halicce mu don yi wasa da mu, kuma shi Allah ba mutum ba ne, kuma yana nan a madakata yana kallon ka. Ka yi ka ƙara tsula tsiyarka, ka tafi ya kama ka, in kuma ka tafi ka je ka same shi, kuma kai ka san dai baka isa ka zauna kai jiran duniya ba. To shugaban ƙasa, wannan shawara ce da wannan ban Allah ya baka, kuma shawara ce wacce bata da tabiyinta. Eh, saboda haka a gyara hanyar, a gyara tsarin mulki, a gyara tsarin mulki, a gyara tsarin mulki, a ji tsoron Allah. Allah ka ba mu dacewa, kuma Allah ka ba mu ikon wucewa lafiya. Bijahi sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Assalamu alaikum.